Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Muleka Kudu, wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken sunanka da ma matsayinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alhaji Adamu Isiyaku Garkuwar. Ni an haife ni a wani gari ana kiransa Kanti a cikin ƙaramar hukumar Birnin Kebbi da ke Kebbi State a arewacin Najeriya.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji irin harkar kasuwanci da kuke gabatarwa a wannan kasuwa ta Yaba da ke jihar Lagos mai albarka.
Eh, to alhamdulillah, kamar yadda ku kuke gani, mu muna hada-hada ne na kasuwan saye da sayarwa na zinari. Amma kuma zinarin ba narkakke ba, muna amfani da zinari ne fashion wanda aka sarrafa, wanda mata da maza suke saya suna ƙawa da shi. Shine a kasuwanci.
To ranka ya daɗe, daga ina kuka fi shigo da zinarin da kuke gudanarwa a wannan wuri?
Zinari yanzu kusan kowa ya sani duniya ƙasa biyu ne su ne a kan gaba kamar gaba game da sarrafa zinari, wanda yake Italy, a ƙasar Italiya da kuma Dubai. Galibi zinarin da muke hada-hada da shi a ƙasar Italiya ake ƙerawa, amma ana kai shi a Dubai saboda Dubai yana duty free. So mu muna samun kayanmu ne daga Dubai. Muna da kamfuna, especially ni dai ina da kamfuna kusan guda uku da nake da franchise da su. So muna ma'amala da su kusan shekara 22 yanzu.
Me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci na farko da gada kai?
To wannan kuma labari ne mai To a taƙaice dai gaskiya, idan na tuna mu koma baya, na zo Lagos ne da sanadiyan in zo in yi bautar ƙasa lokacin.
A taƙaice.
Da na zo kuma Allah ya sa akwai 'yan uwana suna kasuwan nan, wata tsohon kasuwa, the same area dai, amma waccan tsohon kasuwar suna harkan canji. To lokacin ana harkan zinari, amma kuma harkan zinari ana yin sa ne kaman ba a yi sa zamani a ciki ba. Lokacin nan duk wanda ya samu zinari, abin da zai yi kawai zai je ya kai ma goldsmith ya sayar. Goldsmith kuma in ya ɗauka sai ya narkar da shi, sai su je su kai Kwatano su saya, su sayar. So ni lokacin da na shigo, gaskiya sai na zauna na yi wani nazari, na yi tunani, na ce to ai ya kamata zinarin nan da ake sayarwa, wasu kwastomomi sai su zo su ce ai suna buƙatan wannan, instead ka narkar da shi, why not ka tsaya ka fara sarrafawa, ka gyara, idan kwastoma ya zo ka sayar mishi. So muka zo da wannan idean, Allah ya taimake mu kuma wannan idea ya samu karɓuwa. So kusan duk wanda ka ga, kusan in ce Lagos dai, a garin Lagos duk wanda ka ga yana sayar da zinari ga wani, to ya koya ne daga wajena. Don ni ne na zo da idea ɗin nan, ni ne na fara shi, kuma ni ne na aiwatar da shi. Kuma alhamdulillah har bisa ga yanzu ana tafiya tare da mu.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na ciyaman, wane ƙoƙari kake na kare haƙƙin mambobi?
Eh to, abu ne wanda yake kowa sani, duk inda aka zauna dole a samu ƙorafi, a samu kusa a ce matsaloli, amma kuma alhamdulillahi mu gaskiya mambobinmu da mu gaba ɗaya akwai haɗin kai. Haɗin kai kuma shine tunda muna da shugabanci, kowa ya san ƙa'ida na zama kasuwa da yin kasuwanci da kuma yadda ake zama da kwastomomi, wanda yake shine adda muhimmanci, ma'amala tsakanin ainihin mu 'yan kasuwan da kwastomomin. So koyaushe muna wayar mu a ainihin mambobinmu kai cewa kwastomomin nan fa su ne zamanmu na. Idan ba mu yi ma'amala mai kyau da su ba, so Abin zai shafi kasuwanci. To kuma alhamdulillah, gaskiya za ka ga kusan kasuwanci ana yi mai kyau, ba wani tashi hankali.
To ranka ya daɗe, me ya fi kawo muku koma baya a kasuwanci?
Alhamdulillah, mu gaskiya ba za mu ce haka ba. Da dai kin tambaye ni ma ki ce min me ya kawo mana ci gaba, da na fi baki ansa. Mu abin da ya kawo mana ci gaba duk bai kai muna harkan internet, harkan social media. Misali a ce su Instagram, su WhatsApp, generally da social media, because kusan 90% na kasuwancinmu akan social media ne. So wanda yake kuma social media nan ya taimaka mana ba kaɗan ba, ya taimaka mana fiye da ma yadda mutum zai yi misali. Domin yanzu haka akwai kwastomomin da suke muna kasuwanci da su ba mu taɓa sanin juna ba. Ba mu taɓa sanin su. Iyaka mu haɗu akan waya. Shi ne sa kike ganin kusan duk kayanmu na kan waya. Duk wani abin da muke da shi yana kan waya.
Menene bambancin kasuwancin kudu in ka duba da na arewacin Najeriya?
To ya danganta, yanayi ne na environment inda ka samu kanka. Kusan in kuka dubi ƙarfin tattalin arzikin nan da na arewa, ai ba ɗaya ba ne. Yanzu misali, bari in baki misali, yanzu a ce zan je a Dutse a Jigawa State, in ce zan yi kasuwancin nan, to ai sai dai wada hali yayi. Tunda inda ake struggle a samu yadda za a sayi sa'in shinkafa, ba za a zancen sayan zinari ba. So nan kuma su sun daɗe da wuce wannan wurin, sun wuce wannan wurin. Kuma dalili shine sun mai da hankali akan abubuwan da suke sai da su ne za a samu ci gaba, wanda yake shine ilimi. A mutumin kudu duk talaucinsa ba zai wasa da ilimin 'ya'yansa ba. Duk yadda zai yi ya sai da, akwai matan da za su zo nan suna kuka su sai da zinari su, amma domin su ga 'ya'yansu sun yi karatu. Mu kuma arewa ba haka ba ne. Arewa sai ki ga masu kuɗin ma ba su ma damu da 'ya'yansu su yi karatu ba. So ya za a iya samu ci gaba? So akwai gap tsakaninmu da su fiye da yadda ma mutum yake tsammani. Because mu mun zauna garin nan, kusan garin nan, kusan rayuwarmu nan muka yi shekara kusan 30 da wani abu kana gari, ka san komai. Mun san yadda mutanen nan suke yi, kuma sun yi mu dagewa, sun yi mu dagewa. So shi ne sa za ki ga ko kasuwancin mu ya bambanta da namu. Yanzu nan ɗan kudu in ka zo kana kasa shi da kasuwanci, abin da zai yi ƙoƙari ya zai yi nashi, ya zai yi kasuwancin ne ya samu ci gaba har a sallame shi, shi ma ya je ya yi nashi. Saɓanin mutanen mu ɗan arewa, yau za ka kawo yaro, abin da zai duba kayan da ka sa, takalmin da ka sa, probably ma motar da kake hawa. Shi abin da yake so ta yaya ya kai wannan level tare da kai. So ke tun nan an samu matsala.
To a nan gaba wani shawara za ka ba wa matasa da yaran da
Eh, matasa kawai zan ba su shawarar cewa ba abin da zai samu, ba abin da za ka samu da rana. Duk wani abin da kaga ka samu, ilimi ne, shugabanci ne, kuɗi ne, baka same shi da rana ba. Kuma dole sai ka wahala. Idan baka wahala ba, ba za ka same shi ba. Sannan above all, ka yi adalci, ka yi gaskiya in kana son ka samu wannan ci gaba. Idan baka yi adalci, baka yi gaskiya ba, to ƙarya dai ba za ta kai ka ko ina ba. So ina kira ga matasanmu na arewa gaskiya su mai da hankali, because suna ganin abin da ke faruwa a ƙasar nan. Suna ganin irin bambance-bambancen da ke faruwa, irin yadda suke nuna mana. Su yanzu mutanen kudu fa, Najeriya ma ba ita ne matsalar su. Abinda kowane ɗan kudu yake tunani yau, ya zai yi ya samu kansa a America ko Canada ko Ingila. Mu kuma abinda muke ƙoƙari yanzu, yaya za ka baro arewa ka zo Lagos? Su kuma Lagos ɗin ma, su ba su ɗauki Lagos ɗin wani abu ba. Yaya za su yi su bar Lagos? Shi ne sa suka fito da wani slogan da suke kira Japa. Duk wanda ya yi karatu yanzu ƙoƙari yake ya bar ƙasar nan ya koma wani. So kina ganin irin gap ɗin da a tsakaninmu da su. Mu saɓanin yaran mu son suka su zo Lagos su zo su yi ta leburanci, ana ta yi musu wulaƙanci. Su kuma ba ma wannan ya ishe su ba. Za ka ga mutum banker ne ko yana aiki da company insurance, Amma bai wannan saboda determination da suke da shi, sun bar wajen, sun ƙara gaba. Saɓanin mu yanzu ba shi ne namu ba. Yaya ma za mu yi mu yarda da kanmu a arewa ɗin? Security babu, noman da muke gadara da shi ba ka iya zuwa. Sannan shugabanninmu sun ƙyale kusan a ce 'ya'yan talakawa sun wahala, yaro ya je ya karatu ba aiki. Yanzu a kasuwar nan na san muna da graduate za su fi 40 ko 50. Yara matasa da result da grade mai kyau, amma ta yaya za su samu aiki? Ba yadda za su samu aiki. Idan dai ka samu aikin nan, to kana da wani wanda ya yi matsayi, amma wai ba wai criteria zai sa a baka aiki. So wani irin ƙasa muke? Abubuwa akwai damuwa.
Ina mafita?
Mafita kawai shine gwamnatoci su yi adalci. Idan ma har suna son a samu zaman lafiya, mutane su kasance su yarda da su, to wallahi su yi adalci. Idan ba su yi adalci ba, gaskiya duk abin da muke gani ma kaɗan ne. Because yaron da duk ka sa tun daga nursery har zuwa university, ya je ya yi karatu, ya gane yadda duniya take, ya san daɗi, ya zo ka yi depriving ɗin ga samun wannan chance ɗin, ya kike tsammani? Kuma ya ga ainihin ɗan uwansa da suka yi karatu ma kila ya ma fi su ƙoƙari a aji, su sun zo sun samu aiki kuma suna da biyan buƙata, suna komai. Why shi bai samu ba? Because bai da wani sama wanda zai tallafa mishi. Ai ba a nemi zaman lafiya ba. So ke ga ba mafita, mafita kawai shine equity da justice. Ai adalci, duk ɗan yaron da ya yi qualifying da aikinsa a bashi. Mutanenmu na da ai haka ne, ɗan talakawa gaba ɗaya su ne da suka yi karatu, su ne aka ba aiki, su ne yanzu suka dawo suka canza narrative, suka manta da irin yadda suka taso. Ka je makaranta ba kuɗin makaranta, komi an yi ma free, amma kai ka taso yanzu makarantar da ka gama ma baka tsaya ka dawo ka tuna da makarantar da ka gyara. To shine mafita, shugabanni su yi adalci.
To ranka ya daɗe, a wannan shago mai albarka kuna harkar zinari da gwal, za mu so mu ji bambance-bambancen.
Kudu gaskiya ba wani dogon bambance-bambance bai. Mu muna amfani da Italian gold ne, amma kashe-kashen zinari suna da yawa. Akwai abin da suke kira English gold, akwai abin da suke kira Arabian gold. Arabian gold shine galibi waɗanda musulmai suka fi amfani da shi. Abin da nake nufi, yanki-yanki, misali kama a ce irin su Arewa, Kano, Kaduna da sauransu, sun fi amfani da gold ɗin da suke kira Dubai. Za ki gan shi ana kiransa red gold. Su kuma nan kudu galibi sun fi amfani da English gold. English gold shine 18 karat. So shine nau'in gold da muke abin da aiki da su.
To ranka ya daɗe, wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da kai ta fannin siye da siyarwar harkar gwal, ta wace hanya zai same ku?
Eh, muna da platform. Muna da platform kamar ni da ka je ga Instagram page ɗina, Adamu Precious Metal. Kowa sani. Ainihin page ɗin is verified, which mean kaga duk duniya ma an aminta da shi, an san cewa wai ba page ne wanda yake ba sananne ba. So da ka je, duk wani abin da kike gani nan zahiri, kina buɗewa za ki gani. Kuma
Kuke mu'amala da kwastomomi ko kuma har da
Eh?
A iya gida Najeriya kuke mu'amala da kwastomomi?
Kusan na Najeriya ma ai su ne kawai waɗanda kike gani nan masu zuwa ana dogon surutu. Ai kwastomomin na gari ma ba ƙasar nan suke ba. Ai na gaya miki wajen shimfiɗa, na ce miki muna da kwastomomi all over. Akwai Canada, akwai duka, duk wata ƙasar da kika san akwai. Kuma ba 'yan Najeriya ɗaya ba, ba wai dole a ce sai ɗan Najeriya ba. No.
Ko akwai wata lambar waya da za a same ku? Ko Address ɗinku na shago?
Akwai lambar waya. Sosai akwai. So number waya dai wanda yake shine akan WhatsApp shine 080 33 222 042. Sannan akwai kuma wani namba na kira 0808 260 1593. Su shine an number. Kuma mu muna a Lagos ne, a Tejuosho Market. Nan muke gudanar da kasuwanci.
Mun gode.
Yawwa.